Kafofin yaɗa labarai sun rawaito cewa al'ummar ƙauyen Matusgi, Talatar Mafara ta jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga 37 a yayin da 'yan bindigar suka yi ƙoƙarin garkuwa da mutanen ƙauyen. Mutanen garin sun yi fito na fito da 'yan bindigar ne, inda bayan kwashe tsawon lokaci ana fafatawa suka samu nasarar hallaka ɓarayin da suka zo yin garkuwa da su. Wata majiya da ta nemi a ɓoye sunanta ta shaidawa manema labarai cewa 'yan bindigar sun shigo ƙauyen ne akan babura da misalin ƙarfe 2 na ranar Laraba. Majiyar ta ce ba wannan ba ne karan farko da mutanen ƙauyen suka yi fito na fito da 'yan bindigar, sai dai kuma shine karan farko da suka yi musu barna mai yawa. Majiyar ta ce 'yan bindigar na shiga ƙauyen sai suka fara harbin kai mai uwa da wabi domin su firgita mutanen, sai dai mutanen sun san da zuwansu kuma sun yi shiri mai kyau kafin su iso. Bayan ɗaukar kimanin awa ɗaya ana ɓarin wuta, sai 'yan bindigar suka ja baya ganin an kashe masu mutum 10. Daga nan sai mutanen ƙauyen suka sake taruwa suka yi musu kwanton ɓauna. Rahotanni sun nuna cewa hakimin Matusgi, Alhaji Ciroma Muhammad, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce sai dai 'yan bindigar sun kashe mutanen garin uku. Ya ce mutanen da ke makotaka da ƙauyen nasu sun ce sun ga 'yan bindigar ɗauke da gawawwakin wasu daga cikin mutanen da aka hallaka a kan babura a lokacin da suke komawa. Ismail Abba daga Jakadiya,